بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, al'ummar musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da cikin falalarsa da ni'imarsa ya ba mu damar haɗuwa da ku a yau wannan wuni na Juma'a, daren Asabat, bayan wuni na 4 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1444 bayan ƙaurar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga mahaifarsa Makka zuwa makwancinsa Madina, wanda kuma shine 30 ga watan 9 na shekara ta 2022 miladiya. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina isar da gaisuwa ta musamman ta girmamawa ga shugabanni da jagorori a wannan masallaci mai albarka a wannan birni na Zazzau, jihar Kaduna, Najeriya, birnin malamanmu, birnin ilimummukan addinin musulunci, birnin lugar larabci, birnin fiƙihun musulunci, kuma birnin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma bayyana farin ciki na da ganin manya-manyan malamai da shugabanni da iyaye, ciki har da malamin malamai na mai girma Wazirin Zazzau, da na zo na same shi a nan wurin yake bani labarin ya kammala karantarwa a Jami'ar Bayero da ni nake karantarwa, kuma a faculty da ni nake karantarwa, amma shi ya kammala tun ni ban gama firamare ba. Ya yi karantarwa da yawa daga cikin waɗanda ya lissafa a matsayin almajiransa, ni kuma su ne malaman da suka karantar da ni a Jami'ar Bayero, har gashi yau kuma ni ma ina cikin masu karantar da waɗansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yanda Allah ya albarkaci rayuwarku, kuka daɗe kuna hidima wa addini, kuma har furfura ta zo ta same ku akan aikin alkhairi, mu ma Allah ya ba mu tsawon kwana mai amfani a cikin addini. Ko kuma da kuka kai wannan lokaci, Allah Ubangiji ya sa ku cika kuma ku gama lafiya. Allah ya ƙara muku lafiya da imani. Wannan gayyata na ɗauke ta a matsayin gayyata ce ta musamman, musamman ganin manya-manyan mutane waɗanda ta hanyar su aka isar mun da wannan gayyata. Ta zo ne a lokacin da abubuwa da gayyace-gayyace sun yi yawa a kaina da kuma waɗansu alƙawuran. To amma kasancewar manya-manyan mutane waɗanda nake jin nauyin su da za su iya sa ni in yi ko da ba haka na so ba, ya sa na amsa wannan gayyata a yanzu.
Gajiya ta akan abubuwa da yawa da waɗanda ke bibiyar social media za su ga karatuttuka da yawa da gayyace-gayyace da suke kaina, za su gane akwai gajiya a tare da ni. Ba dole ba ne a samu cikakken yadda ake so, amma muna fata, tunda manufar ita ce nasiha ce, Allah Ubangiji ya amfanar da mu da nasihar mu. Maudu'in da aka ce in yi magana a kai shine bokanci da tsafe-tsafe da kuma mummunan tasirin da suke da su wajen ruguza al'umma da kuma ruguza addinin al'umma, da kuma haɗarurrukan da ke cikinsu, musamman a cikin wannan zamani kuma a wannan lokaci namu a yanzu. Yana ɗaya daga cikin abubuwa masu cin tuwo a ƙwarya wa al'ummar musulmi a koyaushe kuma a kowane zamani, matsala ta tsafe-tsafe da kuma matsala ta bokanci. Sana'a ce tsafi, sana'a ce bokanci, daga cikin mafi tsufan miyagun sana'o'i da ɗan adam ya sani. Waɗansu sana'o'in miyagu sun fi waɗansu daɗewa. Kowa ya san ba yau ko bana ko bara aka fara sana'ar sata ba, ba yau ko bana ko bara aka fara sana'ar kisa ba, ballantana shan giya, ballantana zina, ballantana luwaɗi. To, ɗaya daga cikin tsofin sana'o'i miyagu da ba al'ummanmu kaɗai ke ci mata tuwo a ƙwarya ba, har al'ummomi na baya kuma annabawa na baya suka yi fama da masu waɗannan sana'o'i, akwai tsafi da bokanci a ciki. Idan ka karanta Alƙur'ani za ka fahimci haka da tasirin yadda waɗannan sana'o'i guda biyu miyagu suka yi a zamuna na waɗansu annabawa, musamman Annabi Musa alaihi salam, da yadda matsafa suka yi tashe a zamaninsa, kuma yadda ya zama ɗaya daga cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na gagara badau ko gagara koyo, wato mu'jiza, ita ce a bashi abin da zai iya ƙure matsafa da bokaye. Saboda zamani ne aka yi wanda masu mulki a zamanin suka dogara da aiki irin na bokaye da matsafa, kamar yadda muka ji a cikin Alƙur'ani, Allah ya bamu labari akan yadda Fir'auna ya jawo su a jika kuma ya musu alƙawura manya-manya idan har suka zama sun yi abin da aka ƙure Annabi Musa, don bai da abokin gaba kamar Annabi Musa a lokacin. To aka yi musu alƙawura akan idan har suka ci nasara akan Annabi Musa suka ƙure shi, to su kuma za su zama makusanta kuma waɗanda za su samu tarin arziki. Da kuma yadda matsafa da bokaye suka yi tasiri mai yawa a zamanin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ya kai ga shi ma ba su bar shi ba, ballantana waɗansu waɗanda suke neman Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cutarwa. Ba su tsaya ga neman cutar da shi ta hanyar ɗaukar makami kaɗai su yaƙe shi ko mutanensa ko su yaƙi da da'awarsa ba. A'a, ya kai ma ga taɓa lafiyarsa ta hanyar bin bokaye ko matsafa. Kuna da labarai irin wannan a cikin ingantattun hadisai a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, yadda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Nana Aisha ya tabbatar, aka yi masa tsafi, kuma wannan tsafi ya yi tasiri a kansa, wanda Labid ibn al-Asam, ba Yahudan nan, ya samu matsafa suka tsara masa, suka kuma koya masa yadda zai cutar da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsafinsa. Zaman namu ba zama ne na kawo tarihin tsafi da bokanci ba, shi yasa ban riƙa kawo dogayen nasoshi da suke magana akan me ya faru a baya ba. Damuwarmu ita ce halin da muke ciki a yanzu. Tsafi da bokanci abubuwa guda biyu ne waɗanda suke da dangantaka da juna.
Amma suna da bambanci, shi yasa tsafi ake ce masa asihir, bokanci ake ce masa alkahana. Abubuwa guda biyu ne waɗanda suna iya haɗuwa akan mutum guda. Ana iya samun mutum ya zama sahir ne wa kahin ko arraf, ana iya samun mutum kuma ya zama sahir amma ba kahin ba, ko ya zama kahin amma ba arraf ba, amma ba sahir ba. Amma tsakaninsu akwai umum da khusus. An fi samun kahin da zai zama sahir sama da yadda za a samu sahir ya zama kahin, amma ana iya samun mutum ya haɗa duka biyu. Sihiri shine yin amfani da waɗansu abubuwa na sirri na ɗan adam, ko wani abu daga cikin sirri na abin da Allah ya taskace keɓantattu akan mutane, a yi amfani da aljannu wajen tsaga wannan mutum ɗin da isa zuwa gare shi ta hanyar waɗannan abubuwa na sirrace-sirrace da ke jikin ɗan adam. Wannan shine sihiri. Bokanci kuma ko alkahana shine ƙoƙarin shiga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki bai bayyana su ba ga mutane, kuma Allah bai sa daga cikin sunnarsa kauniya mutane su iya gano su ba, sai mutum ya yi ƙoƙarin ratsawa ciki don ya gano su, kamar abubuwan da za su faru gobe, kamar abubuwan da suka shafi labaranka a cikin gida a yanzu, me ka ci a gidanka, kuma su wane ne da wane ne yanzu a gidanka, kuma me ake yi a gidanka, wanda ko kai a yanzu ba za ka iya faɗa ba. Idan ƙarfe 10 ya yi, mutum a yanzu sai ya ce maka da waye da waye a gidanka yanzu suka yi bacci, da waye da waye yanzu suke gyangyaɗi saura su yi bacci, da waye da waye waɗanda a yanzu garau suke. Ba za ka iya faɗan wannan ba. To amma ta hanyar kahana a yi ƙoƙarin ratsa wannan ilimin wanda asalinsa babi ne na gaibiyat, sai a yi ƙoƙarin ba da labari a kansa. Wannan shine asalin kahana. Kaga ko akwai bambanci tsakaninsa da sihiri ko tsafi, saboda ana iya samun mutumin da ya iya amfani da wancan sihirin da zai ratsa wani abu na ɗan adam don ya cutar da shi, amma shi ba kahin ba ne, baya iya ba da labari akan gaibiyat. Ana kuma iya samun kahin ya zama iya aikinsa shine ka zo kai tambaya, ya maka duba, ya gaya maka wannan abun idan ka ci gaba zai bulla ko ba zai bulla ba, ko kuma idan ka yi za ka yi nasara ko ba za ka yi ba, ko kuma abu kaza da abu kaza da ya faru da kai ga abin da ya sa kuma ga waɗanda suka yi. Kaga wannan ba ratsa gangan jikin ɗan adam ba ne, bayani ne akan waɗansu ilimummuka waɗanda kai baka sani ba, kuma ordinarily ɗan adam bai kamata ya san su ba a bisa ɗabi'a ta ɗan adam. Wannan shine kahin. To ana iya samun mutum ya haɗa duka biyu, zai iya yin sihiri kuma zai iya ba da labari akan abubuwa minal umuril ghaibiyya. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan a taƙaice na faɗa ne don mu gane me ake nufi da sihiri kuma me ake nufi da bokanci. A yaren Hausa, a al'adar mu, muna da matsafa, muna da bokaye, muna da malaman tsubbu, muna da malaman duba. Waɗannan dukansu suna komawa kan waɗannan abubuwa guda biyu ne da muka faɗa. Ƙarin bayanin da za mu yi a can gaba zai iya sa ka gane waye boka daga cikin mutane a al'adarmu da suke irin wannan, wane ne matsafi, wane ne malamin tsubbu, wane ne kuma malamin duba. Waɗannan abubuwa guda biyu sun daɗe ɗan adam yana amfani da su wajen cutarwa, sannan ɗan adam yana amfani da su wajen shiga cikin shingen da ba nasa ba. Sunna ta Allah kauniya ta sa akwai inda gejin iyakar ɗan adam take wajen ƙwaƙwalwarsa ya iya gano abu ko kuma gangan jikinsa ya aikata.
To amma tun da daɗewa sai ɗan adam ya gano cewa bayan mu da muke cikin alamu zahir, a cikin duniya ta bayyane, akwai waɗansu kuma da ke rayuwa a cikin alamul batin, a cikin duniya ta ɓoye, ko alamul ghaibiyat, waɗanda suke rayuwa a duniya ta ɓoye. Suwaye waɗancan? Su ne jinsin aljannu. Jinsin aljannu suna rayuwa a cikin wannan duniyar, amma su suna rayuwa ne a cikin duniya ta ɓoye. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Shi Iblis da shi da ƙabilarsa ko zuriyarsa ta aljannu suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su. Ashe tun da aka ce shi da zuriyarsa, suna nan kenan. Haka suna nan a cikin wannan duniyar tamu. Amma da ya ce yarawnakum, suna da abubuwa na wato alhis, suna gani, suna ji, suna iya tabawa. Amma min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba kwa ganin su. Ashe suna cikin alamul ghaibiyat kenan, suna cikin duniya ce ta ɓoye. Haka kamar yadda muke rayuwa mu ɗan adam, muna da gidaje, muna da kasuwanni, muna da masallatai, wuraren ibada, muna da wurare na sharholiya da ake saɓon Allah, haka duniyar aljannu suna da nasu. Kuma a cikin wannan duniyar tare muke raye. Saboda tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Adamu alaihi salam da matarsa da kuma Iblis, su uku, "Qulna ihbitu minha jami'an", dukkan ku uku ku sauko duniya. Sai Allah ce, "Walakum", ku ukun duka, "fil ardi", a kan ƙasa kuke da, "mustaqarrun", a nan za ku rayu, "wa mata'un ila hin". Don haka nan duniyar ita ce wurin zaman mu, kuma ita ce wurin zaman su. Ba za mu yi musu gori da wannan duniyar ba, kamar yadda su ma ba za su mana gori ba. Duka tare Allah ya ce mu zo mu rayu. Don haka wannan ya tabbatar lalle akwai aljannu kuma suna rayuwa. To tun wancan lokacin sai ɗan adam ya gano, tunda akwai waɗansu a cikin alamul ghaibiyat suna rayuwa a rayuwa ta ɓoye, akwai abubuwa da yawa da suka shafe mu mu ma na ɓoye, wanda in an bar ni ba zan iya sani ba akan kaina. Yaya zan yi amfani da waɗanda suke rayuwa ta alamul ghaibiyat don su rinka gaya mun me ya shafe ni a ɓoye wanda ni ban sani ba, sannan su iya gaya mun me ya shafi wane a ɓoye wanda shi bai sani ba, ni ma ban sani ba, ni ko in sanar da shi ko in yi wani aiki a kansa? Shi yasa tun wancan lokacin ɗan adam ya yi ƙoƙarin gano yadda zai haɗa linkage ɗin rayuwa da shi da aljannu. Kuma sai Allah ya ba wa ɗan adam wannan damar, saboda ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki kauniya ta tabbatar cewa ɗan adam idan yana so ya yi saɓo, za a ba shi dama ya yi. Allah baya hana mutane saɓo a ƙudurarsa kauniya, ya hana mutane saɓo ne a ƙudurarsa shar'iyya. Shi yasa ya ce kar a yi saɓo, amma in ka zo yin saɓo ba zai hana ka yi ba. Shi yasa a yanzu da nake maganan nan, wani a yanzu yana shan giya, Allah bai hana shi ba. Wani a yanzu yana zina, Allah bai hana shi ba. Wani a yanzu yana ƙoƙarin kashe wani, Allah bai hana shi ba. Ya hana shi ne ta hanyar shari'a, ya ce kar ya yi, amma in ya zo yi, Allah ba zai riƙe hannunsa ya kasa yi ba. Wannan shine bambanci tsakanin ƙaddarar Allah kauniya da kuma ƙaddarar Allah shar'iyya. To duk wanda ya nemi ya yi alaƙa da aljani don ya riƙa gano masa abubuwa na ɓoye akan kansa ko akan wani, sai Allah ya bashi dama kamar yadda yake ba da dama wa ɓarawo ya sata, kamar yadda yake ba da dama wa mai shirka ya shirka. Waɗanda duk suke shirkan nan, ai Allah ce, "Walau sha Allahu ma fa'alu", da Allah ya so da ba su isa su yi ba, amma Allah ya so suna iya yi, shi yasa suka samu damar yi. To ɗan adam da ya gano haka, abinda na tambaye ku ɗazu cewa ka san me ake yi a gidanka a yanzu baka sani ba, aljani zai iya gano maka yanzu me ke faruwa a gidanka, saboda shi yana da waɗansu abubuwa da Allah ya bashi da kai bai baka ba. Yana iya a yanzu kuna zaune, sai ya kafin ka kifta ido ka sake dawo da shi, sai ya ji gidanka ya dawo. To tun da yana da wannan damar, kaga zai iya gaya maka me ke faruwa a gidanka. An fahimta? Sannan yanzu meye a cikin ciki na, saboda yana iya ratsa cikin jikinka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajri fil insani majrad dam, yana iya ratsa cikin jininka ma, ballantana ya leko me ke cikin cikinka. Shi yasa sai ya iya ce maka kai ka ci abu kaza ne, wane kuma ya ci abu kaza ne. Ta irin wannan ne sai suka gano ashe za su yi amfani da aljannu wajen idan mutum ya zo wurinsa sai ya ce da shi, "Wa ya mun sata?" Sai ce wanda ya maka sata wane da wane da wane ne, saboda shi yana cikin alamul ghaibiyat, zai iya leƙowa, ba wai don saboda shi ya san gaibu ba. Ina fata ana fahimta. Asali sanin gaibu, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma rayuwa a cikin alamul ghaib, kai a wurinka a yanzu gaibu ne a wurinka ka san me ke faruwa a gidanka, amma a wurin aljani haka ba gaibu ba ne. Don haka tunda aljani ya gaya maka, ai bai zama an ratsa ilimin Allah ne ya zama aljani ya zama alimul ghaib ba. Allah kaɗai shine alimul ghaibi wa shahadatil azizul hakim. Ina fata a fahimci wannan. Kar mutum ya ɗauka ba a san gaibu ba, amma yaya aka yi wane yake ce abu kaza da abu kaza kuma gashi da gaske ne. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari, cewa idan boka yana so ya samu bayani akan wani abu, to zai tambayi aljani. Aljanin kuma ya samu dama na istirakus sama, na ratsawa cikin, tunda suna iya zuwa sama, sai su ji hirar mala'iku. Sai mala'ika ya ce, Allah ya aika yanzu a je a sa wato wane da matarsa ta ɗauki ciki ɗin nan, yanzu wata 4 ya yi, an aiki mala'ika bi katbi rizqihi wa ajalihi. Ina fahimta, ana fata ana fahimta. Ya je ya rubuta wannan yaro za a haifa ko ba za a haifa ba, wannan yaro kaza, wannan yaro. To sai a lokacin da mala'ikan ke magana, sai a iya samun aljani ya iya satar wani abu a jiki. Shine illa manistaraka sam'a. Allah ya ba su wannan dama, suna iya satar zance daga wurin mala'iku. To mala'iku kuma ai shi ake aikawa ya je ya rubuta cewa wannan yaron kaza ne. To shi kuma sai ya iya zuwa, kai kuma an je wajen boka don a binciki cewa wannan yaro za a, matan nan tana ta ɗaukan ciki kuma tana ta ɓari. Sai ba su je asibiti don su nemi magani ba, ba su je wajen malami don a yi addu'a ba, sai suka je wajen boka ko malamin tsubu. Sai a ce ka duba mana wannan yaron da yake cikin ciki bayan ta yi ɓari sau shida ko bakwai, shin wannan ma ɓarin ne ko za ta haifa? Ina fata ana fahimta. Sai shi kuma aljanin ya ji an ce wannan yaron Allah ya kaddara za a haifa. Misali, daga cikin abin da mala'iku ke zance cikin umarnin Allah akan wannan yaron. To shi kuma da ya ji guda ɗaya, idan ya zo sai ya ƙara guda 100 ko sama da haka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya gaya wa, sai shi aljanin sai ya gaya wa bokan, boka kuma sai ya riƙe su. Idan aka yi dace, ya dace daga cikin abin da aka ji da gaske a wurin mala'ikan, to sai bokan sai ya gaya wa wannan kwastoman nasa cewa wannan yaron naka kan za a haife shi, kuma yaron namiji ne, kuma yaron mai kaza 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 ne, wanda tun kafin a je a yi scanning sai aka iya gano cewa namiji ne, wanda kafin lokacin da za a iya scanning a gane jinsin yaron, ta yiwu ya kai wata 6 a ciki kafin nan, amma yanzu sai ya faɗa. Ta ina ya sani? Ina fata an gano silsilan inda ya sani. To sai ya sa ake samu sai ka ji boka ya faɗa kuma sai a ce gashi da gaske ne. Ko wane zai ci zaɓe ko ba zai ci ba. Za ka iya samun wani ɗan siyasa zai je wajen bokansa sai ce, ni ka duba mun wannan takarar ta bana, zan yi nasara ko ba zan yi ba? Sai ce masa, kar kai takara, ba za ka ci ba. Shi kuma sai je takarar, ya rabu da bokan, ya gama abubuwansa duka, dukkan alamu sun tabbata kamar cewa zai ci, kuma sai ya zo ya faɗi. Sai bokan ya ce masa, ai na riga na gaya maka. To yana iya ya dace ne daga cikin abin da aka ji daga istirakus sama, cewa mala'ika ya ce Allah ya hukunta Wane bana za a yi zaɓe amma ba zai ci ba, saboda a cikin daren Lailatul Qadari da Allah ke zartar da me zai faru a shekara gaba ɗaya, wanda mala'iku ne ke sauko da tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Daga cikin amr ɗin da Allah ya kaddara a wannan shekarar akwai faɗuwar wane. Sai shi wannan aljani ya ji, sai ya zo ya gaya wa boka, boka kuma sai ya ce masa za ka faɗi in ka shiga, da ka gara makar ka shiga, sai ya yi ya faɗi. Sai bokan ya ce ai na gaya maka. Shi kuma sai ya ƙara yadda da bokan. Kun gane ta inda ya samu labarin? To inda ya taso kenan. Wannan shine abin da ɗan adam tun da ya gane. Shi yasa malamai suka yi ittifaki, dukkan boka yana da ubangidansa a cikin shaiɗanun aljanu, dukkan mai tsafi yana da mai taimakonsa daga cikin shaidanu aljanu. Wannan shine ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki akan 'yan wuta kafin su je wutan, su kansu Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su tsakaninsu da aljannu, me ya faru tsakaninku? Za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Ya Allah, ai mun ci moriyar juna, mun amfana da juna, shi ke kamun labarai na abubuwan da nake gaya wa mutane kuma in samu kuɗi akan haka. Kai kuma aljani fa, ni kuma na ci amfani a wurinsa ta hanyar ya zama yaron gidana yana mun sujada, ya zama yaron gidana ina sa shi ana yankan baƙaƙen awaki, ya zama yaron gidana ina ce a je a nemo, wato a je a nemo hantar kiyashi. Ta ina za a nemo hantar kiyashi? Sai a ce ba za a samo ba sai dai a kawo kuɗin da za a nemo. To ni kuma na san yadda hantar kiyashi take, kuma ta yiwu da gaske ne shi zai iya nemowa, kuma da shi za a iya haɗa abun, saboda dukkan tsafi da bokanci yana bukatar wani abu na ɓoye wanda ɗan adam ba zai iya ba, to aljani zai iya. Shi kuma aljani ta ina yake amfana? Shine wannan bokan naka da kai ya zama mai gidanka, shi kuma uban gidansa shine aljanin. Ina fata an fahimta. Don haka dukkan bokanci da dukkan tsafi tushensa daga wurin aljanu yake. Kuma ɗan bayanin da na yi, ina fata ya sa mu fahimci yadda alaƙar take, ta yadda abun ya fito, ta yaya ake yi bokaye da masu tsafi suke iya gano abu a ɓoye. Amma ku sani cewa da aka yi suna ganowa bai sa sun san gaibu ba, saboda ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce, lokacin da Annabi Sulaimanu bayan ya wahal da duniyar aljannu, bayan ya wahal da su, ba a taɓa yin lokacin da suka wahala a hannun bil'adama irin wannan ba. Har Annabi Sulaimanu Allah ya karɓi ransa amma ba su sani ba. Tsananin tsoronsa ya sa ya fito yana riƙe da sandarsa, yana supervision ɗin aiki, suna ta aiki amma ba su san da cewa Allah ya karɓi ransa ba, har sai da sandarsa, wato gara ta ci sandarsa ya faɗi a ƙasa, kafin suka gane cewa ashe baya da rai ma suke ta masa wahala. Shi yasa Allah ya ce tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Wannan ya nuna maka lalle aljanu ba san gaibi ba. Allah ya ce aljanu suka gane inda sun san gaibi da ba su ta wahala ba, ba sa iya gano wane ya mutu ko yana da rai, amma suna iya gano abin da Allah ya yarda su gano ta hanyar abin da suka sata na ji ko abin da suka gani a zahiri. Mutuwa da rayuwa kuma yana da alaka da arruh ne, ba wanda ya san shi sai Allah. Ina fata muna fahimta. Shin shari'ar musulunci ko addinin musulunci ya yarda akwai tsafi kuma ya yarda akwai bokanci? Eh, musulunci ya yarda lallai bokanci gaske ne kuma tsafi gaske ne. Abin da yasa na faɗi wannan shine akwai mutane masu cewa kai, ai tsafi ba gaskiya bane, ai bokanci ba gaskiya bane. Ƙaryata bokanci ai kamar ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata sihiri ai ƙaryata Alƙur'ani ne. Tunda inda babu sihiri, me yasa Allah zai haramta sihirin? Yanzu ka isa ka ce ba a shan giya? In ka ce ba a shan giya, ai ka ƙaryata Allah da ya ce haramun ne. Don in ba a yi, me yasa Allah zai ce a daina?
Don haka tunda Allah ya haramta sihiri, ya haramta bokanci, ya nuna lallai da gaske akwai su kuma waɗansu suna yi. Sannan kuma da gaske ne cewa yana tasiri. Ɗaya daga cikin tasirin sihiri da bokanci shine yana iya kaiwa ga a sa wani ya yi cuta, ya cutu, ko a sa wani ya taɓu ta fuskar ƙwaƙwalwarsa, a iya canza masa tunani daga nagarta zuwa lalacewa. Sihiri yana iya sa wane yana da lafiya ya kamu da ciwon da za a yi ta bashi magani, a yi ta ɗirka masa allura, amma ba zai warke ba, saboda ba ya samu wannan ciwon ba ne ta hanyar ƙwayoyin cututtuka da aka saba da su. Ƙwayoyin cututtuka na viruses ko ƙwayoyin cututtuka na bacteria, ba ta irinsu ba ne suka sa ciwon ya same shi. Aljani ne ya zo ya kama wata jijiya yake matsewa. Don haka kana tsammani akwai maganin da ke kashe wani virus ko bacteria da zai sa aljanin ya saki wannan jijiyar? Shi yasa za ka yi ciwon kai irin na migraine, wanda mutum zai yi ta yi, ai ta shan magani har maganin ya iya masa illa a hantarsa, bai warke ba, saboda wannan tasiri ne na sihiri ko bokanci. Ina fata an fahimta. Ha kuma yana iya sa mutum kwakwalwarsa ko tunaninsa ya canza. Yana son Alkur'ani, yana son sallah, sai a lalata maka shi. Ɗanka ne, sai a ɗora shi akan hanyar shaye-shaye, kuma ya zo ya ta kuka, yana ta nadama, baya so, amma an sa wani aljani ya yi ta tasiri a kansa, ya sa shi dole sai ya yi ta son wannan abun. Yana daga ciki kuma da zai iya sa ma wance tana son wani, lokaci ɗaya sai ta ji ta daina son sa, ko wane yana son wance, lokaci guda sai ji ya daina son ta. Ta yaya wannan abun yake faruwa? Shine kamar abin da na faɗa a baya, aljani zai shiga cikin jikinka, kuma ya san jijiyoyin da suke ɗaukan saƙo daga zuciya, suke pumping ɗin jini zuwa ƙwaƙwalwa, da suke yawo ɗin nan, dukkan nerves ɗin da suke cikin ƙwaƙwalwa, ai ka gansu a tare, kowane ɗaya daga cikinsu da aikinsa ai, da kuma abin da yake storing na information da ya ɗauko daga zuciya, wadda ita ce matattarar. To idan aljanin yana ratsawa cikin jini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya gano wata hanya ce take da alaƙa da store ɗin soyayyar wane, sai je matse wurin ko distorting, sai kawai rana ɗaya sai mace an gama shirya za ta auri wane, idan an je wajen boka ya yi aikinsa, sai ta ji ba ta son sa kwata-kwata a duniya. Ko shi yana tare da matarsa, sai ya ji kwata-kwata baya son ta, kuma sai ya sake ta. Wannan shine ma'anar yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Ina fata muna fahimta. To harka ta bokanci da tsafi ba abin da ba sa iya shiga ciki, ciki har da a kai ga mutum ya mutu, ko a aiki aljanin shi da kansa ya je ya kashe shi. Sai dai kawai a ce mutum ya mutu, amma mysteriously, ta ya aka yi mutu ba a sani ba. Ya shiga banɗaki, ya zo fita ba komi, kawai sai a ga ya juya pop ya faɗi, kuma bai da rekod ɗin ciwo ko ɗaya. Aljani yana iya ture shi ko ya zamar da shi ta yadda zai daki kansa a ƙasa, sai dole ya fashe, sai ya mutu. Ko mutum yana ana cikin mota, sai aljani ya je ya kama siterin motar, sai ya murɗa, sai kaga an ce an yi hatsari, garin yaya ba a san me ya faru ba. Direban ba bacci yake ba, ba komi ba, haka kawai sai a ga ya saki hanya, sai a ga an mutu. Shi direban da waɗansu mutanen da aka aiki aljanin sai su sun mutu. Sannan yana so kuma wane da wane dole su su mutu, don haka waɗansu ba sai sun mutu ba, waɗanda yake so su mutu sai ya san yadda zai yi dole kansu ya daku a jikin wani abu kaza. Wannan duk yana cikin abin da aljanu za su iya yi. An fahimta ko? Wannan duka abin da na faɗa muƙaddima ce don mu gane yaya aka yi ɗan adam har ya iya kai kansa ga wannan abu mai haɗari. Abin da ya jawo wannan shine da neman suna, da neman duniya, da neman mulki, da neman duk abin da zai iya sa a ce mutum ya samu wani abu na maslaharsa ta duniya, amma baya da alaƙa da maslahar lahira kwata-kwata.
Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Babu rabo a lahira kwata-kwata akan harka ta tsafi, amma akwai rabon duniya. Shi yasa Allah ya ce ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai rabo kan na duniya. Rabonsa na duniya shine yana iya sa yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, ana iya raba soyayya ko a raba aure ta hanyar tsafi. Sannan ana iya cutar da wani ko a kashe shi ta hanyar tsafi. Wannan shine ma'anar wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Yana nuna cewa idza kana bi iznillah faqad yakununa darrina bihi, za su iya zama wanda za su iya cutarwa da shi. To menene hukuncinsa a shari'ar musulunci? Hukuncinsa a shari'ar musulunci shine haramun ne da ijma'in malamai. Dukansu biyun, da bokanci da sihiri, dukansu haramun ne, babu wani malami da ya saba akan wannan. Babban dalili a kansa shine faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, ijtanibu as-sab'al mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji, ku yi nesa da abubuwa guda bakwai masu kifar da mutane a wuta. Al-ishraku billah, sai ce wa sihir, shirka da Allah, sai kuma sihiri. Shirka da Allah ta hanyar bokanci ya shiga ciki, sihiri da shi kuma muka sani. Don haka a sihir wal kahana dukkansu suna cikin abubuwa na haramun da suka fi komi kai mutum wuta. Sannan menene hukuncin wanda ya yi sihiri ko bokanci? Hukuncinsa a musulunci a wurin Allah shine duk wanda ya yi tsafi ya zama kafiri. Sannan duk wanda ya yi bokanci shi ma ya zama kafiri. Waɗannan abubuwa guda biyu dukkansu kafirci ne bisa ga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nassin Alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna an-nasa sihr. Allah ya ce shaidanu sun kafirta saboda suna koyar da mutane sihiri. Haka wannan shi ya nuna cewa kafirci ne yin aikin sihiri, kuma kafirci ne yin aikin bokanci. Sannan menene hukuncin wanda shi kuma ya je wajen boka ko ya je wajen mai sihiri aka yi masa? Shi ba shi ne mai yi ba, shi maf'ulun lahu ne ko maf'ulun li ajalihi, saboda shi aka yi bokancin, shi ya je biya kuɗi ko shi ya yi alkawarin zai ba da abu kaza don a yi, don a aikata. Shi ma wannan kafirci ne. Ba bokan ne kaɗai ya zama kafiri ba, kwastomansa ma kafiri ne. Ba mai tsafin ne kaɗai ya zama kafiri ba, wanda yake zuwa wurinsa ya bashi aikin a yi shi ma kafiri ne. Dalili akan haka shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Allah ya ce waɗanda suka riƙa koya wa mutane sihiri ba su koyar da kowa ba face sai sun ce da shi, kar ka zo wurinmu don ka koya, don idan kai haka ka yi kafirci. Ashe ba sai shi mai yi ɗin ba ne kaɗai kafiri, wanda ya zo wurinsa shi ma ya kafirta. Sannan ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga ɗaya daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin riwaya Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata arrafan fasa'alahu an shay lam tuqbal salatuhu 40 yauma. Ya ce duk mutumin da ya je wajen arraf, arraf shine malamin duba, ƙanin boka kenan, ko kuma abokin aikin boka. Al'arraf, kamar da al'imam al-Baghawi yake cewa, shine alladhi yadda'i ma'rifatal umur, wanda yake da'awar cewa zai iya gano abubuwa na ɓoye, kamar ya iya gano maka ina aka sace abu kazanka aka aje, ko waye ya yi satar. Wannan shine al'arraf.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen arraf, mai duba kenan, wanda zai duba masa waye masa sata abu kaza a cikin ƴaƴansa. Kun ga ai abun kamar mai sauƙi ne, ka ce wa malami, "Malam, duba mun waye a cikin ƴaƴan ne mun satan nan." Ko da malamin yana da rawani, ko da malamin akan buzu ko darduma ka same shi, ko da ya ce maka kafin in gano bari in yi nafila raka'a biyu, in dai zai iya ce maka ya gano maka wane ne ya maka satar, wannan shine al'arraf. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana zuwa ka yi tambaya kawai, ba za a karɓi sallar ka ba na kwana 40. Kwana 40 wanne? Waɗanda suka wuce ko waɗanda za ka yi a gaba, ko kuma Allah zai zaɓi kwana 40 cikin waɗanda aka karɓan da? Tunda a cikin sallolinmu wanne ne ka san an karɓa? Ko guda ɗaya aka karɓa kana da garantin aljanna. Don inna ma ya takabbalu Allahu minal muttaqin. In mutum ya zama cikin almuttaqin kuma, tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. To kaga baka da tabbas wanne aka karɓa. To sai ya ce daga cikin tayu, daga cikin waɗanda aka karɓan, in an karɓa za a zaɓi 40 a fasa karɓar su, ko kuma tun kafin ka yi ma ba za a karɓa ba. Kaga kowanne a cikin su haɗari ne. Wannan wanda ya je wurin malamin duba yin tambaya kenan. Ina fata an fahimta. Amma da ya tambaya sai tashi ya tafi, sai ce aikin banza, ashe ma ƙarya suke yi. Ina fata an fahimta. Ba za a karɓi sallarsa ba na kwana 40, saboda ya je wurinsa kaɗai kuma har ya tambaye shi, ba fa ya gaskata shi ba ne tukun. Amma riwayar Abu Huraira da take cikin Sunan, wanda Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wajen boka da ya tambaye shi, kaga an ɗora akan maganar da kenan, bayan ya bashi amsar sai ya gaskata abin da ya ce, ko kuma ba shi ya je tambaya ba, ya raka wani ne, shi bai tambaya ba, bai yi fasa'alahu na can ba, amma ya yi saddaqahu, wani ya tambaya, shi kuma sai ya gaskata ya ce ka haka ne. Ko kuma bai je da kansa ba, sai wani ya je masa, sai ya gaya masa, sai ya ce to ni ma ka je ka mun tambaya, saboda abin da ake so a ciki shine saddaqahu. Don haka ko da bai je da gangan jikinsa ba, ya tura ya ce a je a gaya masa, a tambaya masa, ko ya yi waya, sai ya gaskata abin da bokan ya ce, to wannan kan ya kafurta. Idan mutum ya je bai gaskata ba fa, shine sallarsa kwana 40. Amma wanda ya gaskata abin da aka ce, ko da ba shi ya yi tambayar ba, wannan ya tattara kayansa daga gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafirce daga abin da aka saukar wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine sakamakon duk wanda ya je wajen boka, sakamakon waɗanda suke aikawa wurin boka, sakamakon waɗanda suke neman tambaya ko a musu duba a wurin boka, shine dukkan su kafirai ne. In na ce kafirai da Hausa, ina nufi arna ne. Ai kun san ma'anan arne ko? To asalin arna ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk waɗanda suke gaskata bokaye. To bayan ka gaskatan kuma sai aka yi aiki da bokancin. Idan ka je kaɗai ba a yi aikin ba, amma ya gaya maka ga yadda za a yi, sai ka yarda, ko ka tambaya. Idan ka tambaya baka gaskata ba, ba sallah kwana 40. Idan ka tambaya ka gaskata, ba musulunci gaba ɗaya, yanzu ba batun ba sallah ba ne. Idan kuma ka gaskata kuma aka ce a yi aikin, kai aikin da aka ce ka yin.
Shi kuma bokan shi ma ya ce a yi kaza aka yi, to wannan shi kuma hukuncinsa a musulunci kisa ne. Ina fata kuna gane hawa-hawan abin. Idan boka ya faɗi abinsa aka raba aure zalla, waɗansu daga cikin malamai suka ce bai kai ga hukuncin a kashe shi ba. Amma idan ya kai bokancin da yana iya sa a kashewa ne ko kuma a ɓaddawa ne, ko ya ce aikin ba zai yiwu ba sai an kashe mutum kaza saboda da jini ake amfani da aikin, ko sai an kashe jariri. Ina fata an gane. To wannan shi bokan da mutumin da ya sa aka yi masa hakan, su dukkansu su kuma hukuncinsu shine kisa. Wannan ita ce fatawar mafi yawa daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, ya ce: "Uktulu kulla sahirin wa sahira", duk matsafi a kashe shi. Ya ce a duk daular musulunci inda ke ƙarƙashin ikonsa, in akwai wani da aka sani boka ne ko matsafi ko mai duba, a je a kashe shi, a kama masa rahoto. Haka aka riƙa yi a gwamnatinsa, duk matsafi. Amma yustatabuna thalathan, ana ba su dama mutum ya tuba zuwa kwana 3. In an je sai a ce ga takarda ta execution ɗinka ta tabbata, yanzu za a kashe ka, amma an baka dama nan zuwa kwana 3 ko za ka tuba, kuma in ka tuba sai ka sanar da dukkan al'umma cewa ka tuba ka daina. In mutum ya haka sai a bar shi, amma in bai haka ba sai a kashe shi. Shi yasa wani cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya zo ya ga inda ba a ma aiki da wannan dokar ta kisa, shi da kansa ma ya ɗauki dokar a hannunsa. Yana dawowa ya zo ya samu an kewaye wani mutum matsafi, ana ta kallo, ana ta masa kiɗa, yana ta ihu, yana kirari wa kansa, yana yanka jikinsa, baya yankuwa. Sai ya ɗauki takobi, sai ya sare kan wani, sai kan ya faɗi, sai ya ɗauka, sai ya ɗora a kan mutumin, sai mutumin ya ci gaba da rawa. Ana kawai wannan ya haɗu, yana ta nuna wa mutane cewa ya iya ya kashe mutum kuma ya dawo da shi. Amma ba mutanen cikin fili yake wa ba, wani yaro ne ya kawo ya ajiye a wurin. Ashe yukhayyalu ilaihi ne, yukhayyalu ilaihim, ana nuna musu kamar da gaske ne. Amma aljani zai iya zuwa ya covering abun, sai nuna maka kamar kai ya faɗi, sai aljanin ya tsaya, sai ya zama kamar gangan jikin mutum ne, kai ya faɗi. Duk aljani zai iya wa matsafi wannan. Amma ba wani mutum a duniya da ya isa ya kashe mutum kuma ya dawo da shi sai Allah. Shi yasa da ya zo shi wannan sahabin yana ganin shi yana rawa yana haka, sai fille kansa, kan yana faɗuwa, sai ce: "Ahyi nafsak, ɗauki kanka ka ɗora a kanka, tunda ka iya ɗaukan kan mutane ka ɗora." Shikenan tsirr jini ya watsu, sai mutane suka watse daga taron. Wannan ba ya ɗauki doka da hannunsa ba ne, ya yi man ra'a minkum munkaran ne falyughayyirhu biyadihi. Don babu yadda za ka yi ka yi wa'azi wa mutanen nan ka ce musu wannan abun ƙarya ne su yadda. Babban abin da za ka yi shine ka nuna musu in practice. Shi yasa ya kashe shi. Kar ku ɗauka ya nuna ya halatta ɗauki doka a hannu, amma ya halatta a yi annahyu anil munkar idan gejinka ya kai yanda za ka iya haka. Kar wani ya ji wannan na faɗa ya ga ana wasa na 'yan tauri ya ce shi zai gwada. Kafin ka gwada, 'yan taurin za su gwada a kanka. Don haka yanda kasuwar 'yan tsafi da kuma bokaye yake ci kenan. Shi yasa ɗan adam sai ya ruɗu da irin wannan, sai ya ce duk abin da yake so waɗannan mutane za su iya masa. To a tsarin musulunci kuma wannan abun haramun ne, kuma aikata shi kafirci ne, kuma patronizing ɗinsu shi ma kafirci ne. Ina fata mun fahimci wannan. To a halin yanzu da muke ciki a cikin wannan al'umma tamu a yanzu, wannan al'amari yana cin kasuwa ƙwarai da gaske. Kwana-kwanan nan a nan Zaria, ban sani ba ko yana da alaƙa da da yasa aka zaɓi wannan maudu'i. Wata baiwar Allah ta kira ni a waya, ta yi ta kira na ɗauka, ta ce mun daga Zaria take kira. Ta ce gashi nan a bayan gidansu wata bishiyar kuka, an ga likkafani a kai, Kuma ana buɗewa sai aka ga al'aurar ɗa namiji a cikin likafanin an ninke. Ban santa ba. Sai na ce da ita, ki kira wani daga cikin malamai a Zariya ki sanar da shi. Ta ce mun, sai na tura mata lamban wani malami, na ce ta kira shi. Kuma ta kira shi, daga baya ta kira ni ta ce wallahi an zo an ɗauke wannan abun kuma an yi kaza, magana ta ƙare. To sai na gane abun da malam yanzu yake faɗa a cikin muƙaddimarsa, cewa lokacin cin kasuwa na bokaye ya zo. Yanzu abin da zan tambaye ku, ko ku ne za ku tambaye ni, shine me ya kawo wato yin amfani da al'auran mutum, sannan wannan al'auran waye aka yanko, sannan me yasa aka sa a bishiyar kuka, sannan me yasa aka naɗe alkafani? Ina fata kuna fahimta na. To bari ku ji me yasa ake haka. Shi asali tsafi da bokanci yana da alaƙa ne da athar na ɗan adam. Mu ɗin nan bil adama da ka gani, babu wani abun mamaki da ɗan adam ya sani da Allah ya yi wanda ɗan adam zai iya ɗaukan izina da shi da ɗan adam ke gani kamar kansa da kansa. Ba ƙaramin abun mamaki ba ne Allah ya ɗora akan bil'adama. To wannan abun mamakin shi ne wanda matsafa suke amfani da aljanu ake ratsa cikinsa sai a yi tsafi. Dukkanmu nan da Allah ya yi mu da muke cikin nan, da waɗanda suke waje, da waɗanda suka mutu, da waɗanda Allah zai yi su daga baya, kowane mutum ɗaya a duniya yana da waɗansu abubuwa nasa waɗanda shi kaɗai ne yake da su. Allah bai haɗa mutum biyu akan wannan abun ba. Idan kana so maka a yarenku na matasa na yanzu, shine kowane ɗan adam yana da password, wanda wannan password ɗin shine kalimatu sir nasa shi kaɗai, wanda da shi ake iya shiga zuwa gare shi. Ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah ya yi ɗan adam a irin haka, wallahu a'lam, shine saboda Allah ya nuna gawurtarsa akan yadda yake da iko ya dawo da ɗan adam, kuma yadda ɗan adam ba zai taɓa escape ba. Shi yasa Allah bai taɓa yin mutum biyu iri ɗaya ba. Ko tagwaye guda biyu ka haifa yanzu, ai maniyin mutum ɗaya ne, kuma a lokaci ɗaya zo ya rabu biyu, da na mace aka haɗu aka yi su iri ɗaya, ko suna kama da junan da ba kwa iya gane su. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, kowane mutum daban ne a wurin Allah, kuma kowane mutum daban ne a ilimin kimiyya ma. Mutum biyu ba sa taɓa zama guda ɗaya a kimiyyance na kimiyyar ɗan adam. Ba mutum biyu da suke da cells iri ɗaya, kowa yana da cells ɗinsa daban, kuma kowane mutum biological composition ɗinsa iri daban ne da na wani. Duk yadda kaga mutum biyu suna kama ɗin nan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce da kafirai suka ce yanzu idan muka mutu wai Allah zai iya dawo da mu? Suna nufi a tunaninka na ɗan adam, ai muna da yawa yanzu a nan duniyar kawai waɗanda muke da rai yanzu muke shan numfashi kusan mutum biliyan 8 ne. Mutum nawa kuma Allah ya kashe a baya suna ƙarƙashin ƙasa yanzu a dankare? Mutum nawa Allah zai yi a nan gaba? To sai Allah ya ce duka ranar kiyama zai tara su duka. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ko mutum ɗaya Allah ba zai bari ba. Sai suka ce kai, wannan da wuya fa, mun riga mun mutu mun zama ƙasa ba kowa, kuma ka ce za a dawo da mu? Suka ce ai zai iya yiwa a samu confusion a wurin Allah, ta yadda yanzu duk record ɗinka na laifuffukanka sai aka ajiye aka ce shine wane. To in muka zama ƙasa aka kwaɓe, sai ka tashi sai ka kwacibe da wane, sai wane ya tashi, sai a ce kai ikra kitabaka, ashe littafin wannan aka baka. Don haka ta iya yiwuwa a samu matsala fa, a ce Allah ya kona wani kuma ya shigar da wani, amma kuma kamar yadda in malami ya marking ɗin exam sai a samu wani ya kuskure, sai application for remark ya ce eh da gaske ne kuwa fa, wallahi na yi kuskure da na zama confused. Sai suka ɗauka Allah ma haka ne.
To shine Allah ya ce bala, Allah ya ce ba haka ba ne, ni kam qadirina ala an nusawwiya banana. Allah ya ce ni zan iya in daidaita zanen kan yatsarsa. Daga wannan ne malaman kimiyya suka gano ashe kowane ɗan adam yana da banan mukhalifun li banani ghairihi. Kowane mutum yana da zanen yatsa da baya da iri ɗaya da na ɗan uwansa. Shi yasa kuka ga ake amfani da thumbprint a wajen tabbatar da mutum. Duk duniya Allah har yau bai taɓa yin mutum biyu masu zanen yatsa iri ɗaya ba. Don Allah, wannan wata irin kudura ce? Shi yasa idan ka zo ka dangwala yatsa, wani ma ya zo ya dangwala, ba za a taɓa satan wannan ba. Ana iya sata signature, ana iya satar wacece, ana iya satar hoto, a yi Photoshop, amma billahi lazi ba za a taɓa iya satar thumbprint ba. Ko ka kankare an cire, daga baya ya tsiro, irin naka ne zai tsiro, ba zai tsiro irin na wani ba. Shi yasa wasu ke tsammani in suka kankare zai canza. A'a, sai dai kafin ya dawo in ya sa hoton ba zai ɗauka daidai ba, amma in dai ya tsiro daidai to tabbas irin naka zai sake yi. Ina fata an fahimta. To yanzu kuma bincike na kimiyya ya sa an gano cewa ba kawai banan ne kaɗai na ɗan adam daban ba, muna da athar a jikinmu waɗanda irin namu ne mu kaɗai. Hawayen kaɗin nan da kake gani, wannan hawayen abin da yake cikinsa ba wani ɗan adam a duniya da ruwan idonsa yake daidai da na wani. Sannan ba ma wannan ba, ba ku misali mai sauƙi, warinka. Yanzu za ka ji wari, sai wani ma ya shigo ka ji duk iri ɗaya ne. A'a, kowa da irin warinsa. Bari ba ku yanda aka gano wannan. Lokacin da Annabi Yusufu alaihi salam ya ɓata wa babansa, labitha fi sijni bid'a sinin, ya yi shekaru a kurkuku. Bayan ya yi shekaru kafin ya shiga kurkuku, ya zo ya yi shekaru akan mulki. Amma da Annabi Yusuf ya san da cewa babansa yana da wani ilimi na musamman irin wanda Allah ke ba wa annabawa, wanda in a yanzu ne sai an yi amfani da na'urori na technology kafin su iya ganowa, amma su annabawa Allah yana ba su ilimi na wanda ko da a zamaninsu babu technology suna iya ganewa. Don haka annabawa suna gane warin junansu ta hanyar kawai daga yasinsa na zai gane wane ne. Shi yasa ba za a iya yaudaran annabin Allah ba. Sai ce izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yartadda ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Yace ku ɗauki rigata ku je ku jefa wa babana. In suka jefa wa babansa, me zai faru? Warinsa, rigar jikinsa kawai yana yi, in ya ji warin yana sansanawa zai gane wannan Annabi Yusuf ne, kuma zai ji wannan warin na mai rai ne, bai mutu ba. Don haka da idonsa ya rasa saboda tsananin baƙin ciki ne, wa biyaddat ainahu minal huzn. To tsananin farin ciki kuma zai sa idon zai warke saboda ya gano ɗan yana nan kuma yana da rai. Ina fata an gane wannan. Sai malaman kimiyya suka gano ashe warin ɗan adam kowa ma iri daban ne. Wannan duk abin da na faɗa yanzu, yanzu ne zan gaya muku amsar. Don haka sai suka ce bari su yi amfani da yadda Allah ya yi wa mutane abubuwa daban-daban, sai su yi amfani da wani abu na warin jikinka, sai a aika da saƙon kuma sai ya isa zuwa gare ka. Shi ya sa duk wanda zai yi bokanci yana so a kawo masa ko tsohuwar rigarka, ko warin takalminka, ko matsefin kanka. Kuna fahimta? Ko a kawo mishi wani abu da ka taɓa kawai. Saboda duk asar ɗin jikin mutum to nasa ne shi kaɗai, ba wani mai shi. Shi yasa in ya zo yi aikin zai iya ratsawa cikin password ɗinka da wannan abu, saboda kai kaɗai ne mai wannan abu. To aljani kuma, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajri fil insani majrad dam, yana shiga cikin jikinka yanda jini ke shiga. Yanzu ai jini ke yawo jikinka baka magani, to haka aljanin ma zai iya shiga baka sani ba. To sai a yi amfani da wannan asar ɗin naka. Lokacin da za a yi tsafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me aka nemo? Matsefin kansa da kuma ɗan gashin kansa. Shikenan, wannan abun ya ishe su.
Ina fata an gane. To shi yasa sai su ɗauko wannan abun, sai su yi amfani da shi wajen gano password ɗinka, sai a aika maka da abun da ake so, to sai ka zama musakhkhar. Shi yasa in a lokaci ɗaya sai mai yin kiranye a cikin duba, sai ka ga ya nuna hoton mutum a gabanka, sai ga ya nuna maka shi, sai a ce ɗauko ka caka masa, sai ka ɗauka ka caka, sai ka ji shi kuma yana ihu a can. Sai a yi ta nema, a je asibiti, a yi ta waye. Daga bayan an yi rukiya, sai ka ɗura alluran. Daga nan da aka samu password ɗinsa, aka tura abin, sai su je su same shi. Ina fata an gane ko? Malam Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa aljani, musamman shedan, da yake suna da ƙazanta, ƙazanta mai muni. Ita kuma ƙazanta idan ta yi yawa, lallai tana cutarwa. Shi yasa galibi Allah yake koyar da mu neman tsari daga shedan, saboda tsananin ƙazantarsa ta sa abin da duk yayi nufi mummuna sai ya same ka. Me yasa Allah ce min sharri hasidin idza hasad? Don ya nuna da gaske hasad, mai hasada idan yayin sharrin sa yana iya samun ka. Idan mutum mugu ne, muguntarsa ta yi yawa, kuma ciwon hasada ya sa har yana da ainul hasid, idan ya kalle ka kawai ya kura maka ido, wallahi sai ka ji zazzaɓi ya kama ka, sai a rasa me yasa ka kamu da zazzaɓi, sauro bai cije ka ba. Shi yasa galibi zaka ga mutum sai kamu da ciwo, sai ya ce a ce malaria ce, sai ce ni ai sauro bai cije ni ba. Ya kamu da typhoid, ya ce ai ni ban sha ruwa mai abu kaza ba. Ta ina ne? Saboda da yawa daga cikin cutuka suna samun mu ta hanyar ainul hasid. To ina so ne mu gane cewa idan mutum yana da cuta irin wannan, in yayi abu to zai iya cutar da kai. Shi yasa ga cutar bakin aljani, ga cutar bokan, ga cutar wanda yake so a maka abun, idan suka haɗu, to ita cuta kuma in ta haɗu da mutum innocent tana iya cutar da shi. Kamar yadda wuka in aka caka a jikinka, ba ruwan wukar ai, ita kawai za ta huda ka, ba wukar ce da laifi ba, wanda ya turo ta ne. To shi yasa ciwo sai ya samu mutum, ko ka ga mutum ya mutu. Wallahi yana daga cikin sharri na bokanci, mutane da yawa muna asararsu suna mutuwa, amma wallahi ba mu san abin da ya sa suka mutu ba. Yana ɗaya daga cikinsu shine sharri na bokaye. Mutum yana harkarsa ta kasuwa ko yana harkarsa ta siyasa, sai ga wani ciwo ya same shi ne kamar waye, sai ka ji an ce har ya mutu. Ciwon da idan aka je likitoci za su bincika, za su ce a ganin su bai kai yayi kisa ba, amma da yanzu an tabbatar ya mutu. To ainul hasid yana iya jawo wannan, sannan aikin as-saharatu wal kahana yana iya jawo wannan. Haka wannan ya nuna mana munin wato tasirin sihiri da bokanci a kanmu a cikin al'ummarmu. Don haka wallahi muna rayuwa ne a cikin haɗari, kuma ba wani ɗaya daga cikinmu a nan ko a waje da zai ce shi bai da maƙiya. Duk abin da ka rena naka, to wani shi kuma a wurinsa wannan abin yake damunsa. Haka idan yana da cutar ainul hasid, zai iya cutar da kai. Idan bai da shi, zai iya zuwa wurin mai hasad, mai sihiri ya ce a maka, zai iya zuwa wurin boka ya ce a maka. To wannan kuma ya fi illa a halin da muke ciki na yanzu, halin siyasa. A cikin zamanin nan wallahi ba abin da ba a yi. Ta yadda muke yawan gano munin abubuwan da ake yi, wani abun ba za ka iya faɗa ba. Shine wani zai zo, shiriya ce ta zo masa, sai kira ka, sai ce malam, wallahi na ji wa'azi ne ya mun amfani. Yanzu irin wannan karatu da yanzu muke yi din, idan Allah ya nufi shiriyar wani, ko ɗan siyasa, ko wata saboda kishiyarta, ko wani saboda wani rival ɗinsa, sai ya iya kira sai ce na ji wa'azin nan, amma da ban ɗauka munin abun a addini ya kai haka ba, amma malam bari ka ji abun da na yi. To a irin haka ne muke jin labarai wallahi masu ban mamaki. Asali wannan lacca ba lacca ce ta ba da labarai ba, kawai lacca ce ta mu faɗi nusus, mu faɗi hukunce-hukunce da tasiri. Na yi niyyar bayanai na miyagun abubuwan da bil'adama suka yi, wanda ni na ji, ko wanda ni na gani, ko wanda na karanta, ko wanda ta hanyar experience Na fahimce shi, wanda zan yi shi a wata lacca ce ta musamman, wanda in Allah ya yarda za mu yi tare da Malam Ahmad Tijjani Guruntum, mai suna Muguntar Ɗan Adam. Muna shirin lokaci da ya zama munasib da za mu yi wannan, shine zan karanto labarai da yawa na abin da na ji wanda wallahi ba zan yi tsammani ɗan adam zai iya yi wa ɗan uwansa ɗan adam ba, duk gabar da yake da shi. Amma ba lokaci na labarai a yanzu. Allah ya shiryar da mu. Don haka a yanzu a cikin halin da ake ciki na siyasa, akwai wani wannan kujerar da yake buƙata ya hau, ya yi shekara 4, ko in ya yi tazarce ya yi 8, ko kuma ma ya yi rabin shekara 4, saboda wani ne yake kai, a samu wani ya jirgo shi ya je ya karasa kaɗai ya shekara 2 ko 1 da ya rage, ya kasa haƙuri. Ta hanyar shari'a bata masa ba, ta hanyar addu'a bata masa ba, sai ce sai ya je wajen boka don ya karasa iya abin da ya rage a can. Wallahi akan wannan zai iya sa a kashe wani, a kashe wani da shi yake kan kujerar, ko a kashe wani da ake buƙatar jininsa. Saboda su matsafa, ku sani, akwai irin jinin da suke buƙata, wanda in ba shi yasa in ya zo sai ya ce a kashe jariri iri kaza, ko a kashe wane. Ai wanen da aka kashe ba dole shi ne wai ake so a kashe ba, a'a, shi kawai za a yi amfani da jininsa ne, ko kuma aljani wane ya ce shi ba zai yi aikin ba sai an kashe wane. Shi yasa za ku ga ake yawan satar yara, ake yawan satar mutane. Ai wannan labari na satar mutane, kar ku ɗauka wasa ne. Kuma labarin da kuke ji cewa ana kwakwale ido, ko ana yankan al'aura, ko ana yin tsafi da jikin mutane, wallahi wannan gaskiya ce, kar ku ɗauka da wasa ne. Gidajen da ake yin irin wannan kuma suna cikin garuruwanmu da unguwanninmu, amma kafin ko ka je gidan ba za ka gane ba, saboda shi kansa za a kawo aljanun da za su yi gadi sai su rufe gidan, sai zama ko ka shigo sai ka samu waɗansu mutane ne suke rayuwarsu a cikin gidan, ko kuma ka samu gidan empty ne, ko ka je ka samu ashe ma banki ne a wurin. Amma sun kawo wani gida a ɓoye, sun zo sun sa, sai dai ka ga an saci mutum. Mutum ana cikin tafiya da shi sai ga shiru, sai ga tafiyar da aka yi da shi bata kai a ce an tafi wani gari ba, sai ga an shiga da shi wani gida. Wanda za a shiga da shi cikin gidan, wallahi zai iya yana jin karatun da muke yi yanzu, ko yana jin kiran sallah a masallaci kaza, amma ba zai iya fita ba. Ku kuma za ku iya zuwa ku shiga gidan, amma ba za ku gan shi yana wurin ba, saboda mala'iku, ai, aljanu sun zo sun ɓoye shi. Kuma lokacin da ake harkar ko an tara jarirai suna ta ihu, amma ba wanda zai je in aka je gidan, kuma suna nan a cikin garuruwan mu wallahi. Malam, tsafi ya fi ya wuce duk yadda kake tsammani wallahi waɗannan mutanen. Kuma da yawa da za ku ji wai an kai mutum sai ka ji ya tsira ya gudu. Wani idan aka kai shi to ba irinsa ake nema ba, wanda aka ce su kamo sun kamo ba irin wanda ake so ba ne, saboda shi tsafi akwai irin waɗanda su ake so. Don haka aka zo aka yi masa aski, aka dubi kansa, aka ga matattarar gashinsa, aka ga ba irin wanda ake so ba ne, sai a ce a sallame shi, aljani baya son irin wannan. Shi yasa sai ga mutum ya ce haka kawai sai ga an buɗe mishi ya fita yayi sa'a, ba sa'a kai ba, ba a son ka ne. Wani kuma ta yiwu addu'arsa ko addu'ar waɗansu sai ta sa su kansu, saboda duk wanda suka ji shakka a kansa ba za su taɓa shi ba, sai su ji cewa irin wannan ba sa bukatansa, ko da ya cika, amma sai su ji wannan zai iya tona musu asiri, ko kuma aljanin ya ce kar a taɓa wannan, wannan in addu'a ta kai addu'a kenan. Wannan shine abin da zai kai mu gabar zance ta gaba, shine ta wace hanya ake samun magance wannan matsala. Ana magance wannan matsala ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ta hanyar ƙarfin hukuma su haɗu tare da wato ƙarfi na karantarwa da wayar da kan mutane. Hanya ta biyu kuma ita ce ta hanya ta addini. Hanya ta zahiri ita ce wajibi ne akan hukumomi su tabbatar da cewa suna samar da dokoki da suke da alaƙa da hukunta matsafa.
Amma har yanzu dokokinmu da yawa da dokoki na musulunci na jihohin da suke musulunci, wanda da za a iya rubutawa a yi codifying ɗinsa a ce doka ce yin kaza, na matsafa da yawa da ake ganin su. Za ka iya zuwa ka zo ka yi rawan bori, ka zo ka yi gidan bori, gidan waye, ba ka isa ka zo ka ce za ka kama mutum ka je ka yi prosecuting ɗinsa ba, saboda ba wata doka da ta hada irin wannan. To kuma daga haka ne ake farawa. Wanda zai zo yi tsafin da an san da cewa asali wuka in ka caka a cikinka za ta farka ka, an san da cewa wuka in ka yanka jikinka za ta tsaga, amma a ga mutum yana haka, dole a yi bincike ta ina ya koya kuma a ina ya sani. Ko da shi ba za a kama shi ba, ya kamata a yi bincike akan tushen inda ya koyo. Bayan wannan kuma me suke yi? Saboda idan na ga ni kai ka zo ka yi haka saboda ka burge ni, ni kuma ina so in yi sata, kuma ina jin tsoron kar a burma mun wuka ta shiga jikina, ko ina so in yi sata ina jin tsoron kar a harbe ni ta same ni, to ni zan zo in tambaye ka ne a ina ka koyo, saboda ni ina so in yi amfani da abun don in yi sata ne. Kaga dole a yi binciken tushen, ko da shi wannan mutum ba ɓarawo ba ne. Wanda ya zo ya koya masa domin shi ya yi bajinta a gaban mutane a bashi kuɗi, wani shi kuma zai zo ya yi ne domin ya je ya fashi da makami. To dole a riƙa binciko su, kuma dole ne hukuma ta shiga cikin wannan, kuma dole ne a san yadda za a yi bincike, a haɗa da malamai, a haɗa da ƙwararru, ta yadda za a iya gano gaskiyar su wane ne matsafa, saboda illar da suke yi wallahi ta fi illar da manya-manyan 'yan fashi da makami da manya-manyan waɗanda suke kidnapping suke yi, saboda galibin su kashi 99 cikin 100 ba su dogara da zallan ƙarfin zuciyarsu ba, sun dogara da matsafa ne. Suke ce musu je ka yi, ba abin da zai faru da kai, kuma wane yayi, wane yayi, ba abin da ya faru da shi, shi ma dole sai ya je yayi, kuma ya ga an harba bindiga a kansa bata same shi ba, don haka dole ya ci gaba. To kaga in ana neman sponsors ɗin kidnappers, to ba waɗanda suke kawo musu bindiga kaɗai ba ne, waɗanda suke nuna musu in sun je sun yi ba abin da zai faru, ko an kulle shi kuma magana ta mutu haka kawai. Ai akwai harka ta tsafi a ciki. Kaga mutum an nuna shi an ce gashi an kama shi, amma gobe sai kaga an sake shi. Ai ba wai zallan ya ba da kuɗi ba ne, akwai connection na waje, akwai kuma connection na ciki wanda aljanu ke haɗawa. Ba sa kuma iya haɗawa sai da bokaye da kuma matsafa. Ana fahimta? Haka kuma karantarwa da wayar da kai. Wannan karantarwar da ƙoƙarin tsawatarwa, iyaye suna da nasu daurin tun daga wajen tarbiyyar 'ya'yansu, mazaje akan matayensu. Ku sa matanku a makarantun Islamiyya, ku karantar da matanku, ku rinka kawo musu karatuttuka da wa'azuzzuka, kuna kunna musu suna ji. Don wata ta je wurin boka a kanka, ita bata san haramun din ya kai har haka ba. In ba karatu take ji ba, wallahi kai ma kana cikin haɗari. Baka ɗaya daga cikin hanyar magance wannan abun shine ɗaukan mataki daga kan na hukuma zuwa masu unguwanni. Duk mai unguwar da a unguwarsa akwai matsafi ko boka, dole ya sani. Dole ne a yi amfani da hanyar masarautunmu na gargajiya da su da waɗanda suke ƙarƙashinsu a rinka bankaɗo irin waɗannan mutane, kuma ya zama an san su me suke yi, kuma suwa da wa suke zuwa wurarensu, tun kafin mu ma mu zama victims. Kana iya zama victim fa wallahi, ko directly ko indirectly. In ba a maka ba, ana iya wa ɗanka. In ba a yi maka ba, ba a yi wa ɗanka ba, matarka tana iya zuwa. In matarka ba ta je ba, ana iya zuwa saboda ita ko saboda kai. Don haka muna da buƙatar dole mu magance wannan. Sannan wajibi ne kuma malamai su ci gaba da karantarwa da wa'azi akan wannan, da kuma nuna wa mutane haɗarin da ke cikinsa. Sai kuma wato hanya ta biyu ta magance shi, shi ne yadda kai za ka yi wiqayatun nafs, ka kiyaye kanka daga wannan haɗarin. Hanyoyin neman kiyaye kai da tsaro daga irin waɗannan suna da yawa, amma ga manya-manya guda huɗu daga cikinsu. Na farko shi ne tawakkali ga Allah. Dogaro ga Allah yana sa kowane ya yi nufin ya cutar da kai, sai Allah ya kare ka, saboda Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu.
Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isan masa. Shi yasa in ka dogara ga Allah, ka je kai baccin ka. Abin da yasa na ce wannan shine, wanda bai dogara ga Allah ba fa, in yana neman maganin boka, sai je wajen wani bokan kuma sai ce a bani maganin tsarin kai. A'a, daga wa? Shi ma ya je neman a tsare shi, amma boka ne yake so ya tsare shi daga wani bokan. To in aka samu bokan da ya fi bokanka, kai ma ka san ba za a yi daidai ba. Don haka dole ka nemi daga wanda ya fi kowa girma da ƙarfi, shine Ubangijin da komai yake hannunsa, biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Don haka mu dogara ga Allah, sannan mu je mataki na biyu. Mataki na biyu shine ka zama mutumin kirki a addinance. Wallahi duk wannan abin da kuka ji na faɗa ɗin nan, galibi baya yin tasiri akan mutane sai masu rauni. Bari gaya muku wani abu ku ji. Galibin malamin sunna da kuka gani a ƙasar nan, wallahi ko ba a ƙasar nan ba, zai yi wahala wani malamin sunna da wani bai taɓa sa wani boka ko wani matsafi akan a yi masa wani abu na sihiri ba. Zai yi wahala. Amma wa ke kare su? Shi yasa tun annabawa zaka je annabi ya daki ƙirji ya ce fakiduni jami'an thumma la tunzirun, dukkan ku ku taru ku mun abun da kuka ga dama, kuma ya koma ya je ya kwanta. Ai ya san za su iya, amma Allah ba zai ba su dama ba. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah ba zai kiyaye ka. Duk wanda yake sauraron kaset kaset na Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da gafara, zai ji yadda yake yawan maganganu akan kalubalen da ya samu zamansa a Maiduguri na yawan yasin da tsafe-tsafen da ake tura masa, da wanda wani zai zo ya bashi labari ya ce ka wannan ka cika tsawon kwana, saboda sun ya san abin da suka yi masa. Amma a ƙarshe daga baya mutum zai zo ya sauka ma ya zo ya fara sauraron sa, ya zama almajirinsa. Don haka idan ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah, wallahi Allah zai kiyaye ka da duk sharrin wannan abu. Shi yasa duk sai ka ji ya kama awam ko ya kama 'yan siyasa ko ya kama, amma malamin addini na sunna wallahi su je su ta yi, ba za a ji tsoron su ba, kuma ba abin da zai same mu sai Allah. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Don haka kar kowa ya ji tsoron su, ya ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah, to ka tsira daga wannan abu. Mafita ta uku daga cikin samun kare kai shine yawan addu'a da neman tsari a wurin Allah. Wannan kuma yana da yawa. Karanta Ayatul Kursi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa zai sa Allah ya kawo mala'ika ya gadinka har ka farka in ka kwanta da daddare, ba wanda ya isa ya zo ya taba ka. Kuma galibin sharri da tsafi da sihiri da bokanci ana tsara shi cikin dare ne. An fahimta ko? Galibi a cikin dare ake yi. Shi yasa Allah ya ce wa min sharri ghasiqin idza waqab, saboda a cikin dare ake shiryawa. Don haka mutum yana bukatar karanta Ayatul Kursi kullum kafin ya kwanta. Ayatul Kursi bayan kowace sallar farilla. Sannan yana daga ciki karanta ayoyi biyun ƙarshe na Suratul Baqara da daddare kafin mutum ya kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su kafatahu, sun ishe shi kawai, ya je ya kwanta abin shi, sun ishe shi kariya. Amanar Rasulu zuwa ƙarshe. Yana daga cikin karanta Suratul Baqara din gaba ɗayanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shaiɗanin da zai shiga gidan da ake karanta Suratul Baqara. Kuma duk in an zo tsafi ko sihiri ai ko bokanci, in an turo aljani ake sa ya zo ya zartar da abun. To in ya zo gidanka sai ya ce kai ba wurin shiga, sai ya koma, saboda ana karanta Suratul Baqara. Ka riƙa karantawa, ka riƙa sa matanka ta karanta, ka riƙa sa ƴaƴanka suna karantawa, a riƙa sawa a sauti ana jinsa. Yana daga ciki kuma karanta al-mu'awwidhatan, Qul a'udhu birabbil falaq da Qul a'udhu birabbin nas. Wannan kun sani ana karanta shi bayan kowace sallar Farilla ana karanta shi kuma da daddare kafin a kwanta. Wannan duka saboda neman kariya ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sharrin masu sihiri saboda waɗannan surori da ya karanta. Yana daga cikin addu'o'in da muka san ana yi na azkarul yawmi, azkarus sabahi wal masa, zikirorin da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim guda uku da safe da marece, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq guda uku da safe da marece, hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim guda bakwai da safe da marece da sauransu. Waɗannan duka addu'o'i ne da ka sani waɗanda suke zama kariya. Yin addu'a wajen shiga banɗaki, duk wanda yana cikin abin da ke raba ka daga sharrin shaiɗanu. Wannan shi ne mataki na uku na neman kariya. Mataki na huɗu na neman kariya shi ne ɗaukan ihtiyaɗi, ɗaukan matakin da zai sa kar ma abun ya faru da kai. Wannan matakan suna da yawa. Daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi duk wanda ya ci dabinon ajuwa guda bakwai, to a ranar sihiri ba zai taɓa iya kama shi ba. To malamai suka ce ko da baka samu ajuwa ba, dabino kawai magani ne, in akwai shi a cikin jininka to shaidani da aka turo da abu ba zai iya shiga jikinka ba. Ina fata an gane, saboda ba dole ne kowa ya samu ajuwa ba. Don haka kowane irin dabino in dai ka ci, musamman wannan na faɗa ne ya zama kamar wato laƙani ne na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake jin tsoron a 'yan waɗansu kwanaki ana iya masa sihiri. Don haka 'yan siyasa ku yi amfani da wannan. Wanda duk ya san yana siyasa a cikin waɗannan kwanaki kuma ya san shi na Allah ne, amma wannan laƙani na bayarwa Ahlus sunna ne kaɗai. Duk ɗan siyasar da ya san shi ɗan bid'a ne, ni ban da shi. Duk wanda ya san kuma dama shi mushriki ne, yana zuwa ya je ya yi shirmensa, wannan ko yayi ma ba zai masa amfani ba. Amma in dai ka dogara ga Allah kuma kai Ahlus sunna ne, an ce za a maka ka, wallahi kar ka ji tsoron komi, ka riƙe abubuwan da muka faɗan nan, ka karanta waɗannan abubuwan da muka faɗa na azkar. Sannan kullum da safe ko ranar zaɓe ta zo ko za a je kamfen ko wallahi ci dabino kafa bakwai, kowane munafiki haka zai ganka, wallahi kuma haka zai barka. Sannan yana daga cikin abin da yake ƙara taimako wajen kare mutum shine wato mutum ya kare ‘ya'yansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum da safe yakan ɗora hannunsa akan jikokinsa ya musu addu'ar kariya daga irin waɗannan abubuwa. Don haka ka ɗora hannunka akan ‘ya'yanka ƙanana waɗanda za su iya wannan abubuwan da kai su ma su riƙa yi. Shi yasa duk yaran da suke zuwa islamiyya za ga an koya musu wannan azkar ɗin, zaunar da suka ce su yi da safe da matanka. Waɗanda ba su kai ba, ba za su iya ba, ɗora hannunka akan goshinsa ko goshinta ko goshinsu, ka haɗa su duka a lokaci ɗaya ka yi u'iduka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Idan yaro namiji ne, in mace ce u'iduki, idan su biyu ne u'idukuma, idan suna da yawa u'idukum. Ko sau ɗaya ka musu duka, ba dole sai ka yi wa kowa ba. Ko ita uwa, yara suna tashi daga bacci sai ta ɗora ta yi musu, shikenan ya wadatar. Duk wanda ta je islamiyya ta san wannan, ba dole sai ka yi da kanka ba, ko lokacin da baka nan za ta yi. Don haka wanda yana cikin matakin kariya ta yadda 'ya'yanka da yardar Allah ba za a sace su a yi musu tsafi ba ko a yi tsafi da su. Sannan yana daga cikin kariya shine ka kare gidanka. Kare gidanka bayan karanta Suratul Baqara a cikin gida, kar ka yi abin da zai sa shedanu su ji suna son shiga gidanka. Galibi gidajen da ake kallon batsa da kallon kaɗe-kaɗe yana sa shedanu su ji suna son shiga, saboda suna son wannan abun. Shi yasa aka kira shi mazamiru shaitan. Ko suna wucewa suka ji ana irin wannan, za su zauna su ma su ɗan, to in suka ga wani abu ya musu sai su taɓa. Ina fata an fahimta. Sannan yana daga ciki kuma saka hotuna a sama, musamman waɗanda ake makalawa a jikin bango. Yana daga cikin abin da malamai suke hazzarawa cewa shedan yana son shiga cikin gidajen da akwai hotuna waɗanda aka makala su a sama. Waɗansu malamai suka ce ma'anarsa shine hoto wanda aka zana.
An gane portrait ɗin mutum wanda aka zana da hannu. Waɗansu malamai suka ce wanda aka yi mutum mutumi mai inuwa, amma ni a fahimta ta kowane iri ne ka guje shi saboda halin da ake ciki a yanzu, tunda cire shi ba zai rage maka komi ba. Ina fata an fahimta. Haka kuma kare a cikin gida, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi sura, fi kalbin wala sura. Duk gidan da akwai karnuka, in dai karen ba na dalili na shari'a ba ne wanda shari'a ta yadda ajiye shi, to mala'ika ba sa shiga. Ya zama gidan mai kenan? Shaidanu za su ta shiga kenan. Amma in babu wannan, to mala'iku za su shiga. In ko akwai mala'iku a gidan, to aljani ba zai zo ya shiga ba, shi kuma zai ce nan ba gidan zama ba ne, saboda ba sa haɗuwa a wuri guda. An fahimci hikimar? To waɗannan abubuwa guda uku, guda huɗu da na faɗa su ne abubuwa na matakai, tun daga karan kanka zuwa iyalanka zuwa kuma gidanka. Abin da zan faɗa na ƙarshe wanda akai zan ƙarƙare shine a ta yaya ne ake gane matsafa da kuma ta yaya ake gane bokaye. So da yana cikin abin da yake damun mutane da yawa, sai a ce ai malami ne, ai malami ne, istihara ma ya ce zai mun da sauransu. Mutane da yawa suna zuwa wurin bokaye, su ba su sani ba, sun ɗauka malamai ne. Wasu kuma wallahi za su ɗauki irin wannan ma su naɗa shi liman, ba su sani ba, kuma sun san yana irin wannan abu, amma shi ne limamin su. Kaga ku mun faɗa a can shi kafiri ne, su kuma suna bin kafiri sallah, ba sani ba. Don haka bari ku je alamomin da ake gane mutum boka ne. Na farko, duk mutumin da idan an je wurinsa ana neman wani abu, yana yawan tambayan a bashi suna. In ka ce ina nema a yi mun addu'a akan wani abu kaza, ai addu'a kan in za ka faɗi, in za ka yi addu'a, ai ba sai ka ce a baka, sai ce a bani sunan mutum da sunan mahaifiyarsa. Yawanci ba sa tambayan uba, uwa ake tambaya don ita ce tabbas. An gane ko? A ce meye sunansa, meye sunan mahaifiyarsa. To galibi duk wanda yake tambayan irin wannan, akwai alamun tambaya a kansa. Ban ce boka ba ne, amma akwai abun tambaya a kansa. Alama ta biyu ita ce idan ya ce a kawo masa wani abu na wani, ko a kawo riga, ko a kawo takalmi, ko a kawo cokalin da yake cin abinci da shi, ko a kawo moɗar da yake sha, ko a kawo wani abu nasa da yake amfani da shi yana taɓawa ko yana taɓa jikinsa, yana daga cikin alamomin boka. Yana daga cikin alamomin boka shi da mutum ka zo ya fara baka labari akan karan kanka kai. Kana zuwa sai ce maka, "Ai abu kaza ne ya kawo ka. Yaya abu kazan nan? Yaya kaza kaza? Yanzu shekarunka kaza da kwana kaza." A'a, to shi yana maka haka don ya ja kasuwa ne. Kana jin haka kai kuma kaga zaka faɗi komi. To amma gaskiyar zance shine aljaninsa da ya zo ya gaya masa. Ba ta inda ya san wannan abu, bai da falalan komi a kanka, wallahi ka ba fi shi ilimi. Sannan abu na uku, abu na gaba da yake sa a iya gane alamomi na bokaye shine suna rubuce-rubucen waɗansu abubuwa da zaka ga baka iya ganewa. Daga batun a ce a rubuta abu a allo a sha, ai duk wanda ya ce maka zai rubuta maka abu a allo, in ya zo da zai rubuta maka Fatiha, kana ganin ta, ai kowa san Fatiha, sai ya ce wanke ka sha. Amma wannan sai ga ya rubuta maka wani abu mai kaman wata, wani ya rubuta maka wata alama, ko rubuta maka nun mai ɗa, sai a sa wani abu, sai ya sa ɗigo uku. Me nun mai ɗa kuma? Me nu ara mai ɗigo uku? Ka san wannan akwai wani abu. Ko kaga an sa minjaye sai a yi abun ta sama, ko a irin wannan alamomi rumuz ne waɗanda bokaye suke amfani da su tun zamanin da. Idan kuka lura da abubuwan da ake ciro su yanzu, archaeologists suke iya cirowa daga cikin traces ɗin history Egyptian civilization na da, za ku ga suna samu wani abu da a jikin bango za ku ga wasu alaman abu, kaga wani abu kamar haka, sai ga hoton kamar mai kama da doki, mai kama da waye, mai kama da mashi, wani abu yayi haka. To wannan rumuz ne na harkar bokanci tun da zamanin da. To kuma wasu suna aiki har yanzu. To wani za a rubuta akan allo sai a baka, sai a ce ka wanke abu kaza da shi, ko ka je ka zuba a inda abu kaza, ko a sha, ko a sa masa abinci. To wannan mutum boka ne. Ina fata an fahimci wannan.
Sannan yana daga cikin alamomin da ake gane boka shine ka ji ya baka ofa akan me kake so a yi masa. Ai yanzu ni in ka zo ka same ni ka ce, "Malam, wani ya cutar da ni, wani ya yi kaza," zan ce maka zan yi maka addu'a. Iya abin da zan iya maka kenan. Ko in na tabbatar da cewa, ya misali, wani ya turo maka takarda ya ce maka za mu zo maka fashi, sai in ce maka je wajen hukuma ka yi kaza. In mutum da gaskiya ne kenan. Ko ya ce na taya ka da addu'a, Allah ya raba ka da shi. Amma wani ya ce maka me kake so a masa, ina da ikon yi wa wani wani abu ne? Yana daga cikin alamar da ake ganewa shine ya faɗi maka wani abu mai wahala ya ce maka ka yi. Ya faɗi bishiyar da ba a san kaucinta ba sai ce a ja kawo kaucinta. Ya faɗi dabbar da ba a iya gane ta ina kafarta yake balle kanta, kuma ya ce maka ka kawo harshenta. Ta yaya za ka kawo wannan? To in ka ji alamu irin na faɗar abin da ba shi ne ba, to yana daga cikin alamomi na boka. Yana daga cikin alamomin gane boka shine ya ce maka a je a yanka dabba iri kaza ko guda kaza ko a wuri kaza. Na fata an fahimta. Ko a je a binne abu kaza a wuri kaza, ko ka je ka tona abu kaza ka haƙa ka sa abu kaza, ko ga wannan abun amma kar ka yi amfani da shi sai a lokaci kaza, ka bari sai a farin.